Ake gani muna bin umarnin iyayenmu, saboda duk wanda ya bijire wa iyayensa ba zai ga da kyau ba, wanda ya ji maganar su kuma shi zai ga da kyau. Don haka a share maganar nan, a closing wannan chapter kawai, a ɗauko wani abu.
To, ai shikenan. Tunda dama kai aka yi wa laifin kuma ka ce a ƙyale shi, sai a ƙyale shi.
Kun ga fa an kira sallah, saboda duk wani abu da muke yanzu zai iya zama harami. Duk wanda zai tashi ya je ya sallah, ya tashi ya je.
Amma dai ka bari ka ce a kawo mana shisha tukuna ko?
Shisha? Sallah na gaba da komai, bari in je in akwai giya ma sai a ajiye mun ko? Sallah na gaba, let's go, mu je mana. Ci gaba da gashi da wannan.
Jabir, ka san ina son ka. Ya kamata ka yi magana a gidanku, a yi magana a gidanmu don a san yadda za a yi.
Ban gane me kike nufi ba.
Ban san yadda za a yi ka gane ba. Duk wata hanya da ya kamata in bi in nuna maka cewa ina son ka na bi. Amma har yanzu ka gagara ganewa.
Kin gane ni? Ni ban san wani abu wai shi soyayya ba. Ya kamata ki nemi lokaci tun kafin lokaci ya ƙure miki, kina ji?
Kenan baka so na?
Ba zan iya ce miki eh ko a'a ba. Amma dai zuciyata dai tana raya min kawai dai ki rabu da ni kawai.
Shikenan, tunda tsakanina da kai babu amana.
To shikenan, ni ban san yaran da za ki fahimce ni ba. Amma dai ai mutum ba ya ƙi mutum ba ko?
Hakan kenan ya nuna cewa kana so na.
Ina son ki ba na son ki. Ba wannan maganar da za mu yi ta ba ne yanzu.
Ni kuma shine abin da nake son ji yanzu. Don haka ba inda zan matsa daga nan gurin sai ka faɗa min.
Ni ban shirya yin soyayya yanzu ba. Amma ke duk kika sa kanki, ba ni na sa ki ba.
Shikenan Jabir. Na nuna maka so na tsawon lokaci. Sannan na bauta maka na tsawon lokaci. Amma ƙarshe ka watsa min ƙasa a ido. Minti 5 da suka wuce a baya, babu mutumin da nake so sama da kai. Amma a yanzu babu mutumin da na tsana sama da kai. Wallahi Jabir, sai ka yi nadamar abin da kai min.
To shikenan. Inda haka kika zaɓa, Allah ya baki sa'a. Yaro gafaranka ga sababi nan, kada aradu ta farma. Yaro bai san ƙanin ajali ba. Kaga abin mamaki, ɗan akuya da wanke-wanke, har da oman naira, har da zama akan kujera. Wani abin mamaki, arbebi ummi yake so. Wannan abu.
Kin ga so nake in tafi da guri abin ga sun zauna kamar suka ce abin nan.
To ko za ka ɗan duba ka ga me ko sun gama?
Ya zan leƙa gani? Don kun san shiyar sai leƙa gani?
A'a to.
Nadiya! Ha?
Ga mu nan fitowa. Shirya muke.
Dala ku fito mu tafi.
Kai ka san shirin nasu ne sai a hankali.
Sai ce yanzu makara ne kuma. To. Sauke ku zan yi ku gama da abin da za ku sayo ku sayo su kama hanyar su taho. To ina ɗayan?
Tana zuwa.
To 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 to.
Ha.
Za mu tafi idan mun je sauke su zan yi abin da za su je su kama hanya su dawo. To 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 to.
Ina za ku haka sai ka ce za ku gidan biki ko sha wani uban kwalliya.
Sai mu
Ku da za ku je kasuwa.
Ku zo ne mu je, ku zo mu je.
Eh?
Kuma me yi mana? Don Allah ka ki tsaye da su. A'a.
A'a to ai ba tsaye da su ba, gani ne kamar za su biki. To a da lafiya. Ikon Allah.
Ina ma cikin
Kai,
Sanda fitowa.
wa za ka ya san kuta?
A ba kowa baba, ba kowa, Allah baka haƙuri.
Wajen nawa ko wajen ka ne, ku nawa ne ko naka?
A'a baba, gani na yi hanyar ruwa toshe shine na zo na ɗan gyara gaba ɗaya don wurin yayi kyau gaba ɗaya.
To me kai kake mun aiki? Ta akai da kai ni ina sha'awan wani aiki, wani abin alheri a irin kuɗin iska kawai.
In mutum ya tashi aikata aikin alkhairi ai ba sai ya tambayi izinin wani ba.
Kai dai barin ga maka wani magana, wallahi ba za ka ga daidai ba, ba za ka ga alheri a cikin rayuwarka, a cikin abubuwan da kake da shauransu. Kai dai ba wani ba.
To shikenan baba, wayannan 'ya'yan naka ina musu fatan alkhairi da kai kanka, su kuma Allah ya fito musu da miji na gari. Alfarma annabi da alkur'ani insha Allah, kuma Allah ya ba su majazan da za su zauna da su.
Kaga ko baka faɗa ba, alheri za su gani kuma za su ji wannan duk gaba ɗaya. Ba don komai saboda tarbiyyar da na ba su.
Gaskiya wannan gaye yana da hankali. Yanda aka faɗi rashin hankalinsa ba haka yake ba. Kuma abin da Alhaji ya yi masa bai kyauta ba. Tabbas bai kyauta masa ba. Gaskiya ban ji daɗin abin da ya faru jiya ba. Sam.
Me ya faru? Zuwa kasuwa da muka yi shine bata miki rai?
Ba nan ba.
To me ya faru? Ko kiran da Hayatu ya miki ya ce ya gama haɗa kayan lefe shine ya bata miki rai?
Abin da Alhaji ya wa makwabcinmu Jabir bai daɗi ba wallahi sam.
To ina ruwanki? Kin ga? Kar ki sake ya san wannan abin. Don wallahi idan ya sani sai ya ɓata miki rai.
Kawai da gaskiya ni ban ji daɗin abin ba wallahi.
Kin ga malama, ki sa waya ki kati ki kira Isa ki ce ga mu nan zuwa kasuwa za mu fito da ankon bikin ki saboda biki ya gabato.
To ai shikenan.
Renin hankali. Bari biki na ya zo za ki ga yadda ake yi.
Ai ni babu wata amana tsakanina da shi yanzu. Dan a yanzu haka ma idan da da hali zan iya biyan ka domin ka illata min shi.
Ai in dai Jabir ne ba na buƙatar biya. Domin wallahi alƙawari ne sai na illata shi ko sama da ƙasa za su haɗe.
Ai na gaya miki mun ma shiga har gida mun je mun abun nan. Kawai dai ba mu same shi ba ne shi yasa, amma da tun labarin ya sha bamban. Tuni an wuce wajen.
To yanzu yaushe za ku je?
Yanzu haka ma akan hanyar zuwa wurin sa nake. Kin ga wannan kwalbar? Wallahi sai na fasa mai ita aka kuma na sassoka mai ita.
Ai dama kawai ya dan ci albarkacin wani abu ne. Saboda mun dan ji wani wa'azi mai dan shiga amma tuni na ka da shi na wuce wajen. Ci naman sa ma.
To yanzu din na ji wannan kuma yayi kyau. Amma duk da haka wannan ma yi min kaɗan. Dole sai na haɗa da wasu.
Allah. Ce ya gurza miki da yawa kenan.
Lallai Jabir yana cikin tsaka mai wuya. Yana cikin wani hali wanda ake cewa gaba kura baya sayaki.
To, kun gama? Mama kin fito? Eh. Za mu je yanzu, za mu je mu haɗa anko.
Ko bi kawai za ku tafi haɗa anko ɗin? Daga kai sai 'yar uwarki? Ba ku da ƙawaye ne?
To da wa za mu je?
Wani irin dawa za ku je?
Tabbajin. Alhaji ne zai bar ƙawa ta zo gidan nan? Hajiya a gaban ki fa idan suka zo korar su yake. Kuma ba barin mu yake mu je bikin su ba, ta yaya su kuma za su zo bikin mu?
To.
Kin ga ko tunda ba ma zuwa nasu ba yadda za a yi su zo namu.
To amma dai ba zai yiwu a ce ku bi kawai ku ne za ku je ku yi shirye-shiryen biki ba. Yanzu abin da za ku yi, ku tafi gidan kawunku ku je ku ɗauko Aisha. In ya so ku tafi da ita, ita ma sai ta yi wa ƴan uwanta ƙawayenta tunda tana da ƙawaye ita in ku ba ku da su. Sai ta kira ƙawayenta sai ku zo sai ku haɗu sai a zo a yi taron. Amma a ce ku bi kawai ai bai tsari ba ma.
Kin sanar da Aisha sauran wata ɗaya bikin ne?
To ya za a yi ku dole ku ai taro ai. A ce ba a son taro haka kuma ku bi kawai shikenan ku biyu ne za ku shiga ɗakin mijin da ita ta kai ki? Allah ku yi maza ku je gidansu ku je ku ɗauko ta. Ai dai ba zai kori Aisha ba kan ai ƴar uwa ce. To shikenan kar ku daɗe ku dawo lafiya. Allah ya ba da sa'a. Daga yara da ƙanwa shikenan sai a haɗa biki haka ake yin banda abun ku. Shi ma alhajin ai da gangan yake irin waɗannan abubuwa. Yawwa. Yanzu na san ɗakin naku kun bashi kaca kaca, bari in je in gani abin da kuka yi.
Kawai. Wannan abincin naki da ɗan karen daɗi yake. Da ba don kar a ce na yi santi ba, da na faɗi wani abu.
Jabir, to in ka ce wani abu ma Ai ba wani abu da ka ni sai kai a cikin gidan nan. Ba mai ce maka kayi santi.
Wai shin wai nawa ne adadin taurari da suke sama ne?
To abin ya daɗa girmama, santin da ya daɗa afkuwa. To wa zai san adadin taurari na sama? Jabir, sai kai da kake cin abinci. Wataƙila abincin zai sa ka tuno da adadin taurarin.
To.
Wai yayi DJ ce ta ce wa dan Allah za ki zo ki ɗan taya ta aika.
Ok DJ, ka ce mata wallahi dawowa ta daga anguwa kenan, amma zan shiga in dan canza kaya sai in zo.
Eh. Okay.
Dama zan je anguwa.
To shikenan.
Ok, ka gaishe ta, ka ce ga nan zuwa.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Sai ana kiran Jabir.
Na san ma ba zai wuce Saifullahi ba ne ya zo nema na. Yanzu bari in ɗauki abincin nan ko kuma bari in fita dai in kira su ya zo mu ci abincin nan, dan na riga na san babu ci kawai ta kawo sa, na san ma menene kawai.
Sana'a za ku nema. Ku huta da neman abincin gida. Shi ya fiye muku kawai.
Kullum muna ɗaga hannu muna roƙon Allah Ubangiji ya fito mana da sana'a.
Allah dai ba zai kawo muku ba kuna da zaune ba, sai kun tashi kun miƙe.
Dan na san yanzu yana da cikin gida. Ka bari dai in je in kira shi in zo mu ci. To a dinga samu a addu'a. Ta sa.
Allah ya ce tashi in taimake ka. Ba za a lari da abincin gida ba. Haba, a yi sana'a.
To, tunda dai an gama masa dressing, akwai buƙatuwar ya sha magani.
To yanzu wani magani ya kamata a ce doctor ta ba mu?
To, yanayin da ya duba da jikin nasa, akwai buƙatuwar ya sha Ampiclox da vitamin C da ibuprofen domin zai ƙara masa ƙwari a jikin nasa.
To ya kamata a haɗa mana su duk wanda dai sun dace magunguna sai a ba mu. A haɗa mana su.
To dama na sa an haɗa magunguna. Abdul Nasir, ɗan miƙo min magungunan nan.
To shi kenan. Ah, nawa ne?
₦1,000 ne.
Gashi.
To, ki kula da shi wajen shan magani. Kada ya wasa.
To mun gode. Amin amin, ta ba damuwa.
Kai kai, zo da kamun. Ina Radiya ne wai?
Wallahi wai Jabir ne aka fasa mai kai ta tafi kai shi asibiti.
Ita ce ta ɗauke shi za ta je kai shi asibiti?
Eh.
Jabi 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 na zaka. Inna Radiya ita ce za ta kinkime shi da kai shi asibiti.
Sannu yan nan. An gode. Allah ya saka miki da alheri.
Ba komai wallahi mama.
Allah ya miki albarka.
Amin amin.
Allah ya sa ki gama da duniya lafiya. Allah ya miki albarka. An gode. Allah ya albarka.
Amin ya Allah. Ubangiji Allah ya ƙara sauƙi. Ni zan koma gida.
To, a gaida manya.
Shikenan, bari in ɗan taka mutum.
A'a, kai zaman ka, ka sha maganin ka ka huta, ni zan tafi gida.
To shikenan mama, alkhairi danƙo ne, duk wanda ya ɗana ma kai ma sai ka ɗana ma.
To shikenan, na gode. To, umma sai an jima.
A gaida manya.
Za su ji, na gode.
An gode, Allah ya yi albarka.
Allah ya ƙara sauƙi. Amin amin.
Ga maganin
Allah ya yi albarka.
Ga maganin nan.
To,
Domin dawa.
to Allah ya kiyaye.
Eh, ya mun kai, ai mun kai ta makabarta. Ai an binne ta. Yanzu muna nan ƙofar gida ne muna zama makoki. Amin, amin, to madalla. Aye, Allah sarki, to madalla.
Alhaji, Alhaji, Kada ka yanke hukunci cikin fushi. Ka kira Nadiya, ka yi mata hukuncin da ya dace da ita. Shi ya kamata.
Ke da Allah ya ishe ki, kin ji ko? Ki daina shiga cikin harkata. Na ga maki. Ki daina shiga cikin harkata. Yayana ne na ciki na. Duk irin abu da ya faru, kowa ya dama yadda ya dama haka zai sha. Bari ga maki wannan magana. Eh, wannan sunan babu ita a gare ni. Ina ga maki ta mutu, na gama da ita. Yanzu kin ga wannan ita ce yata. Ita kadai ce yata.
To amma dai Alhaji, wannan hukuncin fa da ka ɗauka yayi tsauri.
Don Allah ya ishe ki. Amma ba wannan ba ne. Babu ita. Kin ji ko? Yawwa. Kuma don Allah don Annabi za ki fita cikin harkata. Ki ji ko? In ko kika matsa kika ce za ki shiga, wallahi zan iya aika ki gidan ke ma. Ki kama hanya ki tafi gidan. Ai aure ne kawo ki nan. Alo, alo, alo. Eh? Yawwa, eh, ni ne. Eh, an yi rasuwa ne a gidana. Eh, mu eh a kaka ma sauri, ai mun kai ta ko. Mun kai ta, amma muna ƙofar gida zaune zama makoki. Eh, babba ce, babba ce. Eh, ta mutu. Eh to, yadda Allah ya ga dama haka za a yi. Yadda Allah ya ga dama haka za a yi. Nagode. Nagode. Madalla. Kira shi. Yawwa. Bari in kira shi Malam Sule Alaka ɗin. Shi ma ya je, in bai zo ba wurin gawa ai ba. Alo? Alo? Ni ne, ni ne. Mutuwa aka yi a gidana. Eh, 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 amma ƴata ce ta rasu, ƴata ce. Babba, babba ba karama ba, babba, babba ce ta rasu. Wallahi. Na gode, na gode. Amin, amin, sai ka zo. Sai ka zo. Ha. Sai malam shigo.
Na wuni.
Allah ba da lada. Allah maka albarka.
Bala bala.
Sallallahu alaihi wa sallam. Na gajiya.
Ya ƙara haƙuri.
Alhamdulillah. An gode, an gode. Kaji.
Barka da yamma. Lafiya. Ya ƙara haƙuri. Sannu fa. Allah ya jikanta. Allah ya gafarta mata. Allah ya jajanta maka. Masha Allah. Na san baka gane ni ba ko?
Eh, gaskiya ka kwanta mu.
Akwai wata ƴar uwarta Rahama?
Eh, ai kanwarta ce.
Ka san ni ne zan aure ta ai.
To, Allah sarki, Allah sarki. Ya ba komai, ba komai.
Sannu fa. Allah ya ƙara haƙuri.
Na rasa dangina. Yanzu ina zan shiga kenan? Ina zan saka kaina?
Ki yi haƙuri. Yanzu ransa a ɓace ike, kuma ina tare da mutane. Idan mutanen nan suka tafi, sai mu je mu ba shi haƙuri. Ki daina kuka. Komai Allah zai mana maganinsa.
Ni na so waye mahaifina. Idan ya yi magana ba wanda ya zai hana shi ko ya sa shi.
Allah zai ɗora mu a kansa. Albarka Annabi da Alƙur'ani. Za mu ba shi haƙuri kuma zai haƙura.
Yanzu fa zaman makoki da ake.
Haka ne, ki yi haƙuri ki ɗauki wannan a matsayin ƙaddara. Komai ya farko zai yi ƙarshe. Ya Umma.
Ko ka manta maganar aure na ma ya lalata ta.
Dama haka Allah yake abunsa. Bai zama lalle wanda aka zaɓa miki ya zamto matsayin mijinki ba. Ki yi haƙuri ki ɗauke shi a matsayin ƙaddara.
Ki yi haƙuri.
Ki yi haƙuri.
Subhanallah, subhanallah.
Ban gane cewa ka kama ni ba, me kuma nema da zaka ce min wai ka kama ni?
Subhanallah.
Ya kuka kama shi? Me yi maku?
Alhaji, babu ruwanka. In kuma za ka tsaya masa ne, to.
Kai, kaga babban mutum ne, ka kai rashin kunya, ka tsaya a kaina kawai.
Well done, aikinka ya yi kyau. Ni na turo su don su taimaka ma. Yanzu ina yarinyar take? Ta ku shiga ku fito da ita.
Kai da kai ku shiga ku taho da ita.
Kai don Allah ina zuwa. Tambaya nake. Ban fa san me ake ciki ba, ban san me kuke yi ba. Me ake yi ne a gidana wanda ban sani ba?
Alhaji, idan ka shiga mana aiki za mu tafi da kai.
No, ka bi shi a hankali. Saboda wannan baban da kake gani akwai alaƙa mai ƙarfi tsakanina da shi.
Alhaji, wannan shine ASP Jafir Waziri, jami'in tsaro na farin kaya.
A mun dawo anguwan nan ne kwanakin baya da suka wuce ba don wani dalili ba, saboda mutanen da suka ma Alhaji Sanata fashi, suka kashe shi, suka kwashe kayan matar shi. Dalilin mu dawowa nan don mu zo mu yi investigation akan abin da ya faru.
Duk shigan da kake na banza kake yawo a nan gurin, duk wannan aiki ne?
Wannan gidan da kake gani mun dawo tare da mahaifiyata, da kuma yanayina da kake gani ina yi na shaye-shaye ba wani abu ba ne, aikina ne na security.
Wannan yariya da aka ce aka kama, ban fa san komai ba. Me ake ciki ne? Ban san ko menene ba. Wace yarinya ce?
Rahama ce.
Rahama. Yarinya wadda take da karatun Alkur'ani za ta yi sauka kwanan nan kuma za a ce a kama ta? Eh? Me ta yi?
Ta haɗa baki da Hayatu saboda suna aikata ayyuka marasa kyau da fashi da sace-sace da dai sauransu. Yanzu haka da kake gani kai ne mutum na ƙarshe da suke shirye-shiryen da za su damfara.
Sani ofisa.
La ilaha illallah. Sannu Alhaji, sannu. Ku zaunar da shi, zaunar da shi, zaunar da shi, zaunar da shi. Sannu Alhaji, sannu, sannu.
Tashi mu yi.
Sannu Alhaji, sannu. Sannu Alhaji, sannu. Sannu Alhaji. Sannu, sannu. Kuma fifita.
Sannu baba. Ya haƙuri, zauna baba, ya
Ai masa fifita.
Ina mato?
Yana cikin, suna cikin gida, suna cikin gida.
Kwando fa?
Shi ma yana
Shi ma yana cikin. Sannu baba. Sannu baba. Sannu.
Yi kawai, yi kawai.
Ya haƙuri ba, kaka tashi ba, ka tashi ba, ya haƙuri, ya haƙuri.
Rahama, Rahama kada, Rahama kada in same ta a gida.
Ai sun tafi da ita.
An tafi da ita.
Ya yanka ta.
Sun tafi da ita Alhaji.
Ya haƙuri, an tafi.
Ta bata mana zuri'a, ta bata mana zuri'a.
Haƙuri, haƙuri, haƙuri.
Ubangiji Allah ya. Hajiya Sauri.
Na'am.
Wallahi sai yanzu na fahimci cewa tarbiyya a hannun iyaye, Allah shi ke da tarbiyya. Sai ka iya ƙoƙarinka, abin da za a yi Allah shi ne mai maka komai. Ba kamar yadda muka matsa mu ce sai abin da muka hango zuciyarmu haka zai yi ba. Zahiri muka sani, ba san baɗini ba.
To yanzu waɗannan yaran su kenan haka ina haka yakan abin da suke yi kenan dama?
Ai matsala haka yake tafiya. Don za ka ɗauki duk wasu abu amana ka da yadda da komai ka ba waɗanda kai kake zato na kirki ne. Ba su ba ne na kirkin. Ba za ka iya sani ba.
Sai ka ɗauki da kirkin ka ɗora musu laifi, ka tsare su.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Amu alaikum.
Shigo, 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 shigo Nadiya.
Baba, don Allah ka yafe min laifin da na yi maka. Wallahi taimaka masa kawai ne. Na ga jikinsa yana zubar da jini. Kuma kai ka ce min in taimaka duk wanda yake neman taimako. Ka yi haƙuri don Allah.
Ba ke ki kai man laifi ba. Ni ne miki laifi, Nadiya. A lokacin da idanuna sai da suka nuna man gaskiya, na fahimci gaskiya yadda take, daga inda take, sannan ne na dama ga irin duk abubuwa da na shiryawa gidana, ina cika bugun ƙirji ina ce da abin da suka yi ni ne, duk ko me yi kuka yi ni ne, ɗaura kaina nake.
To wai ina yaron da ya kama Rahama ne?
Ya ce idan an jima kaɗan zai zo ya maka godiya.
A'a, shi ma zan nemi gafara a gare shi kuma na ƙara gode masa. Allah ya masa albarka duk abubuwan da ya faru, ya kuma yafe min duk abubuwan da na yi masa. Abin da ke so kenan. Kin gane?
To baba, mun gode.
Eh, to madalla. Allah ya miki albarka. Eh.
Har yanzu na kasa samun wata kalma mai girma da zan gode miki wajen saka miki.
Aikin alkhairi baya buƙatar wata godiya. Gamsuwa da mutum ya samu a cikin zuciyarsa kawai ta isa.
Na gode miki, zan so ki bani wata dama in jarraba sa'ata a kanki, tunda waccan Nadiyar ta riga ta mutu.
Ban fahimce ka ba. Me kake nufi?
Kalma mai matuƙar tsada, harfa huɗu da Larabci, huɗu da Turanci, uku da Faransanci, da Hausa kuma kalma biyu. Wannan shi ake kira so. Don haka ina son ki. Baki bani amsa ba.
Babu wata amsar da budurwa za ta ba saurayi a lokacin da ya furta mata kalmar da take son ta ji.
Nadiya, Nadi.